Allah ya sa manzo Allah ya farin ciki da shi. Allah dukkaninmu da muka taru a nan, Allah ya sa manzo Allah ya rubuta mu nashi ne. Allah ya rubuta mu mu masoyin manzo Allah ne. Allah ya sanya da wannan za mu rayu, da wannan za mu mutu, da wannan za mu tashi. Saboda babu wani arziki a duniya irin ka je lahira kana masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai bar ranar tashin alƙiyama masoyinsa ya samu matsala ko ɗaya ba. Bala'i da ke tashin alƙiyama ya kai har annabawa hankalinsu a tashe yake, san me Allah zai da su ba. Amma wallahi in kana cikin wannan al'ummar ka je da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kana cikin aljanna zaka kunna talabijin ka ga me yake faruwa. Saboda ga inda ka tashi daga kabarinka mala'iku ne suke jiranka, akwai bypass da zai zagaye duk inda ake bala'i, zai zagaye da kai. Wannan bypass din da cikin aljanna ne, za ka kai ka cikin aljanna. Sai ka je ka zauna, sai ka ce to ai an ce za a yi taron mashar, za a yi wata tsayuwa mai wahala, za a yi waye rana za ta, sai ce oh kana so ka gani ne, sai a kunna ma talabijin sai ka gani. Soyayya kaɗai za ta baka wannan. So aka mun gode ma Allah da Allah ya arzuta mu da soyayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan aka je lahira za a yi mamaki. Suna ka shi sa muke ƙara gaya wa mutane, kowa ya riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wata hanyar sha sai shi. Wannan ibada muna yin ta ne kamar da Shehu yake cewa don soyayyar manzon Allah. A in kana son masoyinka ai duk abin da yake za ka yi, amma ba ita bace shaɗi, shi ne shaɗi, shi ne shaɗin. In ka same shi ka gama samun komai. Amma in ba ka yin ta kuma ba alamun ba ka san shi ke. Domin haƙƙin bal suna sa rigar mai sunan su wanda suke so a bal. To mu muna son manzo Allah yana sallah, kai baka sallah kana wasa da ita, kaga ba soyayya. Yana azumi baya wasa da shi, duk wani abu saban Allah baya yi, duk wani abu bin Allah yana yi, yana zumunci, yana girmama alqur'ani, yana kaza yana kaza, ayyukan alkhairi ba iyaka. To tunda kana son shi kai ma sai ka dinga yi. Baya duk wasu munanan abubuwa kai ma sai ka daina yi gwargwadon ikonka. Ba za ka iya kamar shi ba amma ka kwatanta. In kai wannan soyayya ka ta cika, amma ko ba su da soyayya, amma cikakke soyayya ka zama haka, to in ka je lahira to wallahi za ka sha mamaki. Saboda manzon Allah sai abin da yake so za a yi a ranar tashin alƙiyama. Hatta tambayar kabari, duk wani wanda aka ga wannan karatun da ke cikin a wannan qawaidi cewa man rabbuk, wallahi ba shi za a yi ba. Allah saka mai qawaidin da alkhairi, shi ma ilimi ne ya kawo. Amma manzo Allah ya ga masa in kun je tambayar kabari a kaina za a tambaye ku. Ba wanda ya tambaye ka waye wani, kawai tambaye ka za ma za ta qulu fi hadha rajul, me ka za ka ce akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? A mu da muke maulidi kullum a za tambaye mu wannan, a eh za mu ci. Wallahi ka tambaye kai a haɗa ki zan yi masu zo. To manzo Allah shi ne muka rayu muke faɗa, kuma sai mun mutu a za a tambaye manzo Allah, ai a ga amsa, a ga amsa. Mala'ikan ma sai ya jazaba, wallahi sai ya jazaba an muka ga mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma zaunawa zai yi sauraron mu ne shi kenan ya kunna mu sai mu kama maulidi a kabarin. To abin da za a tambaye ka kawai in ka san manzo Allah ka sha. Na'am.
Wannan baitin da wasu mutane suke ta magana a kan shi.
Na'am.
Na ya akrama kalbi mali mali mana aluzi bihi siwaka inda hulul hadisi amani.
Na'am. Wai Busiri Allah ya saka mai da alkhairi. Daman mun faɗa cewa shi ma Busirin ya faɗa cewa in watan maulidi ya zo bala'i ne, watan bala'i da musiba ya samu kafirai. To farkon watan huɗubar da wani malamin izala yayi sai ya zagi Busirin ya ce mai jahili, kuma ya faɗi saboda me sai ce mai jahili, saboda ya ce ya akarmal khalqi mali man naluzi bihi siwaka inda hululul hadith al-amali, ya ce ya fiyayyen halittar Allah ba mu da wanda za mu fake da shi bayan ka, idan tashin hankali mai gama duniya ya zo to ba mu da wanda za mu fake da shi sai kai. Sai ce wai tunda bai ce ya fake da Allah ba jahili ne shi, har ma ya kafirta shi saboda wai bai ce ya fake da Allah ba. Daman kwanan nan wancan mutumin da ya mutu aboki ya faɗa ko ya ce su ba sa buƙatar Taimakon manzo Allah. To kuma abin da zai baka mamaki, wa'annan mutanen da suke wannan magana, wallahi ka je duk honorable ɗin da kake da alaka da shi, ko distinguished ko excellence, sun fi kowa neman taimako wajen shi. Sun fi kowa, sun san yadda ake a taimaki taimakon. Mu da yawa mutanen mu yanzu wanda ma suka yi alaka da su suka faɗa haka, in ka je zaka ga JJC su kansu wannan honorable ɗin dariya suke musu, su iya yadda ake ƙwace musu kuɗi ba. Amma su ba su da aiki sai neman taimako. In ka ga masallacin su da taimako aka gina shi, in kuma kullum a masallacin neman taimako ake. Amma in ka nemi taimakon manzo Allah, kai kafiri ne, ka yi shirka, baka nemi taimakon Allah ba. Su kuma ba sa neman taimakon honorable suke nema. To shine ba mu san inda suka samu wannan karatun ba. Su honorables da excellency da distinguished ya halatta a roƙe su, a nemi taimakon su, amma manzon Allah bai halatta a nemi taimakon shi ba. Allah ya kiyaye mu. Mu dai muna neman taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali yana daga cikin gwaraza da Allah ya mai baiwa ta ƙarfi, amma da yake bayani na sadaukantakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa kunna idza ishtadda al-ba's wa hamiya al-wa'is ittaqaina bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace mun kasance idan yaƙi yayi tsanani, tanderu yayi zafi, in ka ji Laraba sun ce tanderu ya zafi, suna nufin yaƙi ya cakuɗe. Yace sai mu dinga fakewa da manzon Allah. Bai ce muna fakewa da Allah ba. Ci sai kaga duk gwarzo har sai na Ali ga suna dawowa bayan manzon Allah, muna fakewa da shi. Saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun gode ma Allah, mun gode wa malaman mu da suka ɗora mu akan layin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi manzon Allah, in kana tsoron ai shirka dan an girmama manzon Allah, to shi Allah da kanshi fa ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi Allah, manzon Allah ya bi Allah. Allah ne fa da kanshi yake cewa qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu. Duk wanda bai imani da Allah da ranar lahira ba, ku yaƙe shi, kuma bai haramta abin da Allah da manzon Allah suke haramtawa. Haramtawa fa kayan Allah ne shi kadai, amma bai haramta abin da Allah da manzon Allah suke haramta ba, in ji Allah kuma. Ba Musi ne faɗa ba, Shehu Ibrahim ba. Allah yana cewa wa ma naqamu illa an aganahumullahu wa rasuluhu min fadli. Munafikai da kaga suna cin mutuncin ka ya Rasulullahi, dan sun ga Allah da manzon Allah sun wadata su. To wata shirka ta wuce wannan? An da ka shirkatar da masu gina manzon Allah, Allah zaka fara shirkantar. A yo wanda ya aka gaisa da manzon Allah sallama a Hudaybiya, yake cewa innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Wanda suka gaisa da kai inda suka yi ma tabba da Allah suka yi. To dan kan wani zai tawili, sai Allah ya bayani da kai, sai ce yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah bisa hannunsu. Su 1400 ne, ko wata ruwaya 1500. To su 1500 nan, duk wanda ya rantsuwa ya ce ya taɓa gaisa da Allah, akwai wanda ya isa ya musa musu?
Babu, babu wallahi.
A Badar fa, a gaban mutane, mutane fa wanda suka je yaƙin Badar, ba wanda kafiran su da musulmai su ba wanda bai san manzo Allah. A gaban sa aka yi, manzo Allah ya ɗebi tsakon kwani ya jefi kafirai. Amma Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ya Rasulullahi, jifan nan fa da kai ba kai kai shi ba. Yanzu su Abubakar yana kusa da Abubakar ya jifa. Abubakar wa ya jifa? Eh, to Allah ya ce ko ba shi ba, ni ne mai jifa. Dan ma kakkai musu, sai Allah ya ce iz ramaita, daidai lokacin da kake jifan, ni ne Allah, ni ne ne jifan. To ya ba muka ga magana ta tana daga cikin ungozomin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta wata irin addu'a wadda ba dan Allah ya yi abin su tamfi ba, sako ne. To amma tunda Alqur'ani ya kuma wanda ya ce sako ne, baka isa ka ce sako ba ne, amma kai baka isa yanzu ka yi ta ba. Amma ita ta yi, kuma Allah ya amsa mata addu'a. Matar Fir'auna, da Fir'auna zai kashe ta, daidai lokacin da za a ɗauko dutse a kwankwatsa ta, sai ta yi wata addu'a ta ce rabbi bini li indaka baitan fil janna.
Ka gina min gida a inda kake. Yanzu kamar ni ina nake yanzu, ina nan daidai nan gaban wannan abun ko? To shi Allah bai da Indiya. Duk wanda ya ce Allah yana da Indiya, yana da inda yake, yayi sako. Amma ita sayyidatuna Asiya ta ce Allah ka gina min gida daidai inda kake, ba na son a ko ina, a inda kake nan za ka yi, in ɗaga ma za ka gina min daidai inda kake, kuma fil janna, a cikin aljanna. To ya za a yi Allah gina mata gida daidai inda yake aljanna? Kawai ranar sai manzo Allah sallama, hadisi ya inganta, ya shigo gida lokacin daga shi sai na Khadija a cikin iyalansa, ita kadai ce iyalansa. Sai ta ga sai murna yake, ta ce wai murnan da kake? Yace Khadija, Allah Tabaraka wa ta'ala ya aura min aure a aljanna da Maryam babar Annabi Isa. Bayan ke ce uwar gida, ko an je ta ita ce uwar gida ba. Bayan ke ya aura min Maryam yar Imrana babar Annabi Isa, ya aura min Asiya matar Fir'auna. Kaga inda ka din kenan ta shigo, tunda tana neman daidai inda Allah yake, to ta zama matar manzo Allah shikenan. Eh, an aura min ita da Kulsum ƴan uwa Annabi Musa, duk sun zama amare na aljanna, suna can suna jira. To irin waɗannan ayoyin shi ne duka Qur'anin haka yake, sai dai in baka iya karanta shi ba, duka haka yake. Saka shi manzon Allah abin da suka kasa ganewa daban ne shi a halitta. Duk wanda ya ce zai auna manzala da hankalin shi, to dole sai ya mutu kafiri, dole sai ya mutu kafiri. Shi sha'anin manzala imani kawai yake buƙata. A manzala ne fa ya faɗa a hadisi ingantacce, Allah ya ce la'amla anna jahannama min al-jannati wan nasi ajma'in. Wallahi sai na cika wutar jahannama da mutane da aljanu. Amma manzo Allah ya yi rantsuwa ya ce wallahi sai na mai da wutar jahannama kango, duk wanda Allah ya sa sai na cire shi na mai da shi aljanna. Kai har ma'aikatan da Allah ya ɗauka mala'iku ni sai na ba su takardar sallama, ba su da aikin yi. Yace haka iska za ta dinga buga ƙofar wutar jahannama daren.
Mala'ikan da